This is called Fatha. This is called Kasra.
Fatha, Kasra,
And this one called Dhamma.
Dhamma.
Yes, Fatha you will find always on top of the letter.
Always
Top of the letter.
top on the letter.
It makes B sound.
No, no, B, B sound.
Very good. And Kasra will be always bottom of the letter or under the letter. So it will make B.
Under the letter.
Yes, it will make B sound.
B sound.
Very good. And Dhamma will also be on top of the letter and it will make Boo sound.
No.
Boo.
Boo.
Very good. Let's read all the mufradat with Fatha, because today we're gonna do only Fatha.
Hamza zabar a,
Ba zabar ba,
ba zabar ba,
ta zabar ta,
ta zabar ta,
tha zabar tha,
sa zabar sa,
Jim zabar ja,
Jim zabar ja,
Ha zabar ha,
Ha zabar ha,
Ha zabar ha,
Ha zabar ha,
Kha zabar kha,
Kha zabar kha,
Dal zabar da,
Dal zabar da,
Zal zabar za,
Zal zabar za,
Ra zabar ra,
Ra zabar ra,
Za zabar za,
Za zabar za,
Sin zabar sa,
Sin zabar sa,
Sheen zabar sha,
Sheen zabar sha,
Sad zabar sa,
Sad zabar sa,
Zad zabar za,
Za zabar za,
Ain zabar a,
Ain zabar a,
Ghain zabar gha,
Ghain zabar gha,
Ta zabar ta,
Ta zabar ta,
Za zabar za,
Za zabar za,
Fa zabar fa,
Fa zabar fa,
Qaf zabar qa,
Qaf zabar qa,
Kaf zabar ka,
Ka zabar ka,
Lam zabar la,
Lam zabar la,
Mim zabar ma,
Mim zabar ma,
Noon zabar na,
Noon zabar na,
Waw zabar wa,
Waw zabar wa,
Hamza zabar a,
Hamza zabar a,
Ha zabar a,
Ha zabar a,
Hamza zabar a,
Hamza zabar a,
Ya zabar ya,
Ya zabar ya,
Ba ta tha ja ha kha da za ra za sa sha ص ظ ط ظ ع غ ف ق ك ل م ن و ه ا ه ج.
Allah Hafiz, my friends.